Tafiyar ƙaddara, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Na rantse sai sun fasa motar nan sun cinye mu gaba ɗaya. Ai ko Haris na ƙarasa maganar suka fara sauka daga motar. Duk wanda ka kalla daga cikinsu cike yake da mugun tsoro. Tafiya suka fara yi riƙe da hannun juna, suna yi suna waige-waige. Hannunsu riƙe da makamai gudun kawo farmakin zombies. Sun yi tafiya mai ɗan dama tukun suka ji maganar Nina, jikinta na kyarma. Hatta maganarta ba ta fita sosai. Tana nuna musu wani zombie da ke duƙe ya turmushe wata mata ya farka cikinta. Yana kwaso 'yan hanjin cikinta, sai tusawa yake a baki. Bakin nasa jage-jage da jini. Jin motsin mutane ya sa ya ɗago da mugun sauri yana duban su Ibna da matan suka yi suman wucin gadi. Ganin wannan masifa, ganin ya nufo inda suke gadan-gadan yana tafiya yana wani irin gurnani, ba shiri suka baza da mugun gudu. Sai dai gaba ɗaya suka dakata jin ihun Julia. A razane suka yi kanta ganin yadda ya jawo mata ƙafa yana neman kai mata cizo. Kokawa suke da shi sosai kamar masu yin dambe. Andrew duk ya fi su shiga tashin hankali za a cinye mai mata. Sai dai gaba ɗayansu jin harbin bindiga ya sa suka zaro ido. Suna bin inda ƙarar ta fito da kallo. Wata wawar ajiyar zuciya suka sauke a tare, ganin wani mutum tare da wata ƙaramar yarinya a riƙe a hannunsa. Da sauri ya gyara bindigarsa yana musu maganar su bar wajen nan da sauri. Ai ko ba su tsaya jiran komai ba suka rufa mai baya. Andrew ko ya riƙe matarsa sai sauke ajiyar zuciya suke a tare. Suna cikin tafiya Haris ya kalli Nina da ke haɗiyar miyau da ƙyar, bakinta duk ya bushe. Ta riƙe cikinta. Ɗan tsayawa ta yi. Da sauri Haris ya matsa inda take yana cewa, "Nina, lafiya? Me yake faruwa na ga kin dakata da tafiya?" Gaba ɗayansu ne suka tsaya suna duban inda su Haris suke. Da sauri ta ce, "Haris, yunwa nake ji. Wallahi ga ƙishirwar da ke damuna. Tun ɗazu daurewa kawai nake, hatta maƙoshina a bushe yake ƙamas." Nina ta idasa maganar tana neman zubewa a ƙasa. Da hanzari Ibna ta ce, "Please sister, kar ki gaza mana. Daure mu ƙara gaba, ƙila mu samu abin da za mu ci. Tsayawar waje ɗaya akwai haɗari kin sani." Da ƙyar Ibna ta kama hannun Nina suka ci gaba da tafiya. Da ka kalli yacce suke tafiya ka san sun jigatu, kowa daurewa kawai yake. Tafiya suka yi mai ɗan nisa, sannan suka hango wani ɗan ƙaramin asibiti a gabansu. Ga dare ya kutse kai, duhu ya fara mamaye garin. Da sauri wannan mutanen da suka haɗu da shi ya ce, "Mu shiga cikin asibitin nan, mu samu inda za mu raɓa zuwa safiya sai mu ci gaba da tafiya. Idan muka ce za mu yi ta tafiya cikin talatenin daren nan akwai matsala." Su duka sun yi na'am da maganar mutumin, amman ban da Haris da ke bin su kawai cike da tsoro. Kwata-kwata bai yarda da inda suke ba ma. Suna shiga cikin ƙaramin asibitin su Nina hankalinsu ne ya yi mugun tashi. Ganin gawar mutane da yawa, duk jini ya ɓata asibitin ya koma kamar mutuware. Duk inda ka sa ƙafarka gawa ce kwance face-face da jini. Tafiya suke a hankali suna yi suna taka-tsantsan, saboda zuciyarsu cike take da tsoro. Suna gab da shiga wani ɗaki suka ji wani irin gurnani a bayansu. Da wani mugun sauri har suna rige-rigen waigawa da wani irin masifaffen tsoro tare da bugawar zuciya haɗe da zaro ido. Wata irin zabura suka yi suna rungume junansu. Ganin wani zombie da ke bayansu yana wani irin gurnani. Bakinsa duk jini, kayan jikinsa duk sun yage. Jikinsa duk ya koma fari fat. Kafin su yunƙura su gudu ya yi wani irin tsalle tare da cafke ƙafar wannan mutumin da suka haɗu da shi. Harbinsa ya fara yi da ƙafarsa yana kokawa ya sakar mai ƙafa amma ina, ya riƙe ta gam. Zombie kuwa farcen shi mai masifar tsini ya sa sai da ya yakushi fatar da ke jikin ƙafarsa. Shi ko mutumin duk bai ji yakushin ba saboda tashin hankalin da yake ciki. Burinsa kawai ya kuɓuta daga hannun zombie ɗin. Su Ina sun zama kamar mutum-mutumi. 'Yar yarinyar da suke tare sai kuka take tana kiran dadinta. Nina ce ta riƙe yarinyar saboda ta ba ta tausayi. Suna cikin kokawa suka ji an kwaɗa zombie ɗin nan ya zube a ƙasa sai shure-shure yake. Sauke ajiyar zuciya suka yi suna bin wata likita da kallo, wacce ta yi abin.
Da sauri ta ce, "Ni sunana Dr. Hana. Ni likita ce a wannan asibitin, ba sai na tsaya dogon bayani ba. Ni kaɗai ce na tsira a cikin asibitin nan. Ya kamata mu je, akwai wani ɗaki zuwa safiya mu bar nan." Wani miyau Haris ya haɗe mai ɗaci suka rufa mata baya. Kai tsaye wani ɗakin jinya ta yi musu iso. Suna shiga ta sa key ta kulle ɗakin. Kowa samun waje ya yi ya zauna. 'Yan yarinyar nan da ke kallon dadinta ganin kamar bai da lafiya don sai yamutsa baki yake yana girgiza kansa. Ta nufi inda yake tana tambayar shi yana lafiya. Rungume ta yayi yana cewa, "'Yata Hanan, lafiya lau nake, ki je wajen aunties ɗinki su Ibina ki kwanta kin ji." Su Nina kuwa kallonsu suke cike da wani irin tausayi. Har sai da Nina ta share wasu guntun hawaye. Da sauri Hanan ta yi wajen Nina tana kwantawa a jikinta. Rungume ta Nina ta yi tana jin ƙaunar Hanan ɗin har cikin ranta. Da muguwar yunwa a cikinsu suka kwana, da kuma tsoro da fargaba. Ba wani barci suka yi ba, sai dai a ce barci ɓarawo ne zai ɗan ɗauke su. Amma motsi kaɗan za su ji, sai ka ga sun zabura kowa na neman inda zai maƙale. A haka dai har safiya ta yi musu. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba garin da ya waye. Aka rasa wanda zai fara fitowa daga cikin ɗakin. Da yawa cikinsu ji suke yi da ma su yi zamansu a cikin asibitin. Sai dai sun sani ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne sai sun bar wajen. Dr. Hana ce ta yi musu jagorar barin hospital ɗin. Har suka fita ta bayan asibitin. Suna fita suka yi sa'ar samun mota ta cikin asibitin. Ba su tsaya wata-wata ba suka haye motar, Fu'ad ya fara tuƙi. Suna cikin tafiya daɗin Hanan ya ba da umarnin a dakata. Tsayar da motar Fu'ad ya yi yana kallon sa cike da mamaki ya ce, "Ya za ka ce mu tsaya kuma?" Ɓalla murfin motar ya yi ya fita yana numfashi mai ciwo ya ce, "Kawai ku tafi ku bar ni a nan, domin idan kuka ci gaba da tafiya da ni zan iya cutar da ku." Da hanzari Haris ya fito yana cewa, "Kamar ya za ka cutar da mu? Ga ɗiyarka, ya kake so mu yi da ita?" Da sauri ya share 'yan guntun hawayen da ke neman zubo mai. Ya yaye haɓar wandonsa daidai inda zombie ɗin ya yakushe sa. Wajen ya yi wata irin kala, jijiyoyin wajen sun koma blue, jikinsa kansa ya fara canzawa. Su duka zaro ido suka yi cike da tausayi suke kallon yadda Hanan ɗin da ke cikin mota sai kiran Daddy take iya ƙarfinta tana kuka. Nina na riƙe da ita an hana ta fitowa. Ba yadda suka iya, yadda ya matsa musu su tafi yana ba su amanar ɗiyarsa. Su kula da ita ya bar musu ita halak-malak. Babu wanda bai zubar da hawaye ba cikinsu a sadda Fu'ad ya tayar da mota. Suka fara tafiya suna hangen shi yana ɗaga musu hannu. Tun Hanan na kuka tana buge-buge har ta haƙura ta daina. Sai ta shige jikin Nina sosai ta rungume ta sosai tana sauke wata irin ajiyar zuciya. Tafiya motar take a hankali, jikin kowa ya yi mugun sanyi. Kowa da abin da yake tunani a ransa. Suna cikin wannan yanayi suka ji kamar maganar mutum ana gudu. Da suka kai dubansu inda suke jin abun, ƙara waro ido suka yi suna kallon wani mutum da ke tiƙa uban gudu. Sai ɗaga musu hannu yake yana musu alamar su tsaya. Taka birki Fu'ad ya yi da hanzari Haris ya ce, "A'a, ya haka kuma Fu'ad za ka tsaya? Kamar ya me kake nufi, mu tafi mu bar shi, ba ka ganin yacce yake ɗaga mana hannu? Yana neman taimako, sai kuma mu ƙi taimaka mai?" Cike da ɓacin rai Haris ya ce, "Wai kai yaushe za ka rinƙa tunani idan za ka yi abu ne? Kawai ba mu san daga inda mutum yake ba, ba mu san ya yake ba, kawai sai mu ɗauke shi. Ƙila ma ya kusan komawa irinsu." Fu'ad bai ƙara tantama Haris ba, har mutumin ya ƙaraso ya buɗe baya ya shiga. Yana sauke numfashi. Su ko cike da tsoro suke kallon sa. Ganin irin kallon da suke masa ya sa shi tsarguwa yana gyara hannun rigarsa inda aka danna mai cizo. Yana basarwa ya ce, "Ku fa kwantar da hankalinku, lafiya lau nake fa, na gode da taimako." Ba wanda ya yi magana, Fu'ad ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya mutumin da suka ɗauka sai jawo Hanan yake a jiki yana ba ta alawar da ya taho da ita. Tun Nina na tsoronsa tana hana ta zuwa inda yake har ta ƙyale ta. Haris ne kawai ke ta maka ma mutumin harara. Amma ganin an ɗau lokaci ba abin da ya faru ya sa suka ɗan fara sakewa da shi. Hanan na zaune kusa da shi sai zuba mai surutu take tana shan alawar da ya ba ta.
Shi ko shi kaɗai ya san yadda yake jin jikinsa, don har ya fara jin ƙamshin naman mutum a jikinsu. Jikinsa ya fara canzawa, amma sai daurewa kawai yake, don kar su lura da irin halin da yake ciki. Kuma ya ƙi faɗa, don ba ya so su sauke shi. Wani ƙatuwar shopping mall mai girman gaske suka iso, kai tsaye ciki suka shiga, wajen ajiye motoci suka yi fakin. Fu'ad ya ce, "Kowa ya fita mu shiga shagon siyayyar nan ko ma samu abin da za mu ci." Sun yi na'am da hakan, duk sun sassako suna kallon ƙaton shagon. Mutumin ko har yanzu yana riƙe da Hanan. Kai tsaye cikin ainihin shagon suka nufa. Babu kowa wajen, duk inda ka kalla jini ne da takalman mutane, sai rigunan mutane jage-jage da jini. Wajen ya yi shiru tsit. Suna gab shiga shagon suka hango wani mutum ya laɓe, su duka tsoro ne ya dirar masu. Suna ja da baya. Haris ne ya ɗauko wani ƙarfe yana nufar inda mutumin yake laɓe. Ai ko yana zuwa inda yake zai ɗaga ƙarfen ya buga wa mai mutumin ya fito yana ihu yana cewa, "Wayyo Allah na shiga uku, wallahi ban koma irinsu ba, mutum ne ni." Sauke ƙarfen Haris ya yi yana kallon mutumin da ke sanye da kayan aiki, da alama masu tsaron wajen ne. Sai da ya duba su da kyau. Mutumin yana dariya yana cewa, "Ka san Allah ba a cije ni ba. Amma ya aka yi ka kasance kai ɗaya a nan wurin abu bai same ka ba?" Cewar Haris. "Ikon Allah ne mana. Tun da aka fara wannan bala'in ina tsaye waje ɗaya na ɓuya." Ci gaba da tafiya suka yi suna zagaye shagon, kowa na ɗaukar abin da zai ci. Wasu biskit, wasu ruwa, kowa da abin da ya ɗauka suna ci. Ibna ce ta kalli Nina ta ce, "Dubi don Allah, idan ba wannan bala'in ba me zai sa ka zo kai tsaye kana ɗaukar kayan shago? Ba wani biya kana yi kana ci, kai Allah ka fitar da mu da wannan masifa." Da amin kawai Ibna ta amsa. Hanan da ke tsaye riƙe da hannun mutumin nan tana ce mai kawo hannunsa ta yi tana nuna mai wata ƙatuwar alawa. Amma jin ya kakkare ya ƙi baya bare har ya biyo bayanta ya sa da sauri ta waigo inda yake tsaye. Ganinsa tsaye kansa a ƙasa yana wani irin gurnani da gunji, da sauri ta ce, "Kawu, ka ga wata alawa, ka ɗauko min ita." Tana ƙara jan hannunsa. Ta yi jin again tsaye yake gam. Har yanzu kuma ya ƙi sakar mata hannu, ya riƙe sa gam. Sai ƙoƙari take ta zame hannunta ta je inda alawar take. Ita duk ɗaukar ta wasa yake mata. Su Nina ko hankalinsu bai kai inda suke ba, sai dai kawai suka ji ihun Hanan da ƙarfi. Wata irin zabura suke hankalinsu a tashe suka nufi inda suke jiyo ihunta. Mutuwar tsaye suka yi su duka cike da ɗimbin mamaki. Takaici ya ma hana Haris matsawa inda yake. Gani suka yi wannan mutumin ya kama daidai wuyan Hanan ya kai mata wani mugun cizo. Nina ce ta yi kukan kura ta rarumo wani ƙarfe ta daddage ta yi mai wani uban tsalle ta sauke mai shi a saman kai. Nan take ya zube a some. Duk da haka ya riga ya ciji Hanan, tana kuka ta nufi Nina ta rungume ta tana cewa, "Anty, ni ma zan koma irinsu ko? Mutuwa zan yi ko?" Fashewa da kuka Nina ta yi tana ƙara ƙanƙame Hanan a jikinta tana girgiza kai tana cewa, "Ba za ki mutu ba Hanan. Ko da ma kin koma irinsu ba zan bar ki ke kaɗai ba, sai dai mu tafi tare, ba zan iya barin ki ba. Mahaifinki amana ya ba mu ke." Shiru yarinyar ta yi tana sauke numfashi a jikin Nina. Haris da haushi ya cika sa ya ƙara ɗaukar ƙarfen da Nina ta buga wa mutumin ya ƙaraso inda yake shi ma ya daddage. Ya fara kai mai duka ta ko'ina yana yi yana cewa, "Ka ga tsohon munafuki, ashe ya san an cije shi shi ne bai gaya mana ba. Shi tsohon ɗan iska, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ni shi ya sa ban so aka tsaya aka ɗauke shi ba, amma ba wanda ke da alhakin wannan abin sai kai Fu'ad. Duk kai ne ka jawo komai." Wani haushi ne ya kama Fu'ad ya nufo inda Haris yake. Yana nuna sa da yatsa yana cewa, "Kai Haris, ka kiyaye ni, ka daina shigar min hanci." Wata harara Haris ya kwaɗa mai yana cewa, "To ka fiddo ni mana daga faɗar gaskiya, kuma wallahi yarinyar nan ko mutuwa ta yi alhakin mutuwar na gare ka. Tunda kai ne ka ɗauko wannan makirin mutumin." Yana idasa maganar Fu'ad ya cakumo wuyan rigar Haris za su fara dambe. Ibna ta shiga tsakaninsu tana kallon su cike da takaici ta ce, "Wai ku ko kunya ba kwa ji ne wai, ba ku duba irin halin da muke ciki ba? Za ku dinga wannan shirmen. Ku duba ku gani ina 'yan uwanmu suke su Ammar, babu su, wa ya sani ma ko an kashe su? Ba wanda ya sani. Kuna gani wannan yarinyar ta rasa mahaifinta.
Kamata ya yi ku tsaya mu duba yacce za mu fara ceto rayuwarta. Yarinya abin tausayi ba ta san komai ba. Ibna ta ƙare maganar da kuka mai ƙarfi ta duƙe ƙasa tana kuka iya ƙarfinta. Gaba ɗaya jikinsu ne ya yi mugun sanyi. Su ma suka koma gefe suna share hawaye. Dr. Hana ce ta ɗan katse musu shirun da suka ɗauka ta ce, "Ina tare da kayan aiki na asibiti. Me zai hana na ɗebi jinin Hanan zan yi wani bincike a kan wannan cutar?" Da sauri Nina ta matsa inda Dr. Hana take tana matso da Hanan ta ce, "Tabbas ke ma kin kawo shawara. Ki yi duk abin da ya dace don Allah." Ai ko nan da nan suka zauna suna jiran jin sakamako. Domin tare take da wata jaka mai ɗauke da kayan aiki. Nan da nan ta ɗibi jinin Hanan ta fara bincike. Abin da ta binciko ne ya ba ta mamaki matuƙa da kuma farin ciki. Ganin tana murmushi ya sa da sauri har suna haɗa baki wajen tambayar ta lafiya. Dr. Hana ta ce tabbas Hanan 'yar baiwa ce, a ƙa'idar cutar ba ta wuce minti 30 ko awa ɗaya ta fara aiki a jikinka. Amma ita har yanzu cutar ba ta yi wani tasiri a cikin jininta ba. Saboda jininta ba kowa ke da irinsa ba. Jininta mai ƙarfi ne ba zai bari cutar ta yi tasiri a gangar jikinta ba. Tabbas za a iya samo ainihin wannan cutar da kuma maganinta. Amma sai fa an je babban asibiti tare da kayan aiki da ma'aikata masu yawa. Amma da alama hakan ba zai yiwu ba saboda garin nan ba na jin akwai sauran wani mutum irinmu. Bare har a samu ƙwararren likitan da za su yi bincike a kan cutar. Shiru wajen ya sun yi farin ciki da abu ɗaya. Amma maganar ƙarshe ce ta sa su cikin fargaba. Can Haris ya kasa haƙuri ya ce, "Kenan kina nufin Hanan ba za ta koma zombie ba?" I ƙwarai kuwa haka nake nufi, domin a binciken da na yi haka sakamakon ya nuna min. Su duka sun yarda da ita, domin yanzu har an rufe mintuna 30 amma Hanan ɗin ƙalau take.